Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 27. Don haka in ya zo gida zai tafi zai kawo kuɗi masu yawa ya bani ya rinƙa gaya min cewar, ko mai za ku ci ku ci mai kyau, in ce mishi to. Yanda yake bani kuɗi haka yake bai wa Baba. Shi kuma Baba in baya nan baya bari na in sai komai, ko da kuwa fura ne da nono. Komai saya mana yake yi. Don haka nan da nan sai ga kuɗi a hannuna na tara. Ran nan ina hira da Baba, sai ya tambaye ni, babu komai ne a hannunki? Ko mijinki bai baki komai ne? Na ce mishi akwai Baba, yana bani, in kawo maka su ne? Ya ce min i to kawo. Na je na kawo mishi su dukansu, ya karɓa ya ƙirga su ya ce i lallai kina da kuɗi. To bari yayanku na Tudu ya zo sai in tura shi ya yi mini cinikin wata fadamar rake da aka yi min tallarta. Na ce mishi to Baba. Da haka sai na mallaki fadamu guda biyu, ga wacce Baba ya bani ga kuma wacce ya saya min da kuɗina. Cikin shekaru 3 na samu kuɗin Alhaji da na ina tare da Baba a gida, ya yi min tattalin dukiya mai yawa. Bai bari na in siyi komai da kuɗina. Ga shi kuma ko fita ya ga wani abin sayarwa da za a ci riba zai kawo ya ce min kawo kuɗin nan a ɗan gwada juya su, ko za a samu wani abu a kai. In ce mishi to. A wannan lokacin su ma su Ƙarama tuni suka goge suka zama matan birni, sai dai dukansu a rame saboda zaman lafiya ya gagara a tsakaninsu. Fitinar safe daban ta yamma daban. Ga shi gidansu su biyu saboda Alhaji ya sai nashi gidan sun tashi daga gidan hayan da suke zaune. A duk lokacin da suka zo gida suka yi baƙunta suka tafi, in muna hira da Baba zai zolaye ni da maganar su ya ce min 'yan uwanki sun zo suna ƙyalli sun baki sha'awa ko? Ni kuwa sai in yi murmushi in ce ai ƙyallin kawai na gani Baba, amma na kamar na fi su cika ido. Shi kuwa sai ya yi dariya ya ce ai baki sha mamaki ba ma, sai ran da kika haɗu da su wuri ɗaya kika ga suna neman rance a wurinki, lokacin ne za ki ƙara gane ƙyallin ne kawai suke yi. Matan birni da kike gani ba duka ne suke da hikimar juya kuɗi ba, zama suke su miƙe ƙafa wai sunan ga masu jin daɗi. Kin taɓa ganin jin daɗi ga wanda bai da anini? In yi murmushi in ce masa a'a. Sai ya ce to kar ki yarda ki zauna ba kya sana'ar komai. Ko ba ki da kanki ki rinƙa baiwa wani amintacce yana juya miki. In ce mishi to Baba. Alhaji ya kwaso matan shi suka dawo gida gaba ɗaya. Gida hankali ya tashi ganin halin da Baba yake ciki. Ni kam na yi kuka har na gaji. Tunanin mutuwar Baba Rabi ya dawo min da halin da na tsinci kaina a ciki bayan mutuwar tata. Ban taɓa samun ta kare min wasu abubuwan ba sai da ba ta nan. Na gane ita ɗin idonta ya tsare al'amura masu yawan gaske, ya hana su aukuwa, sai da aka daina ganinta. To balle Baba da na san ba ni da wani gata sai shi, shi ne komai ɗina, shi kuma in na rasa shi a wane hali zan samu kaina? Wace irin rayuwa zan yi cikin waɗannan mutanen? Tsawon sati 2 komai yi wa Baba ake yi, a kwantar da shi a tayar da shi. Ana nan a haka sai kuma Allah da ikonsa ya soma samun sauƙi. Kowa sai murna, amma zan iya cewa babu wanda ya kai ni. Daga samun sauƙin nashi kuma sai ya sallami kowa da kowa ya ce su tafi wurin iyalansu. Ya bai wa Alhaji damar ɗibar abin da yake da buƙata. Kuma ai ta wuce Zuwaira, sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Na yi ajiyar zuciya na ce amin. Baba ya riga ya rasa ƙarfi mai yawa. Don haka ko ƙofar gida bai fita, sai dai in yi mishi shimfiɗa a gindin bishiyar da ke kusa da ɗakin Baba Rabi, ya fito ya zauna. Saboda masu shigowa gaishe shi gaba ɗaya hirarmu kuma sai ya maida ita yin nasiha. Ki zama mai haƙuri da juriya Zuwaira, sannan ki yi ƙoƙari ki rinƙa kawar da kai kan abin da idonki zai rinƙa gani. Ba komai kika gani ne za ki ɓata rai ko ki yi magana a kan shi game da al'amarin mijinki, kuma ki riƙe shi da al'amarin mijinki. Ki riƙe shi da al'amura guda biyu, haƙuri da godiya. In ya yi miki laifi ki yi haƙuri, in ya yi miki alkhairi ki gode mishi. Kar ki yarda wani canjin rayuwa ya same ki ki ce mishi ya kai ki ƙasarku, ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani. Wata rana za ki ba da labarin shi bayan ya wuce. A duk lokacin da Baba yake yi mini waɗannan maganganun kuka nake yi. Saboda na san duk abin da yake cewa in yin yana nufin komai Zuwaira. Addu'a kuwa kullum ina yi miki ita, Ubangiji ya wadata zuciyarki da haƙuri, ya kuma ba ki dawwammamen rufin asiri, in ce mishi amin. To a haka muka zauna Babu ya rasa ƙarfinsa, ni ma na rasa kuzari, zuciyata ta karaya. Na zama komai ma sa ni kuka yake yi. A haka Alhaji ya zo ya same mu ya yi kwana 2 ya tafi. Bisa cewar zai dawo sati mai zuwa, tun daga nan ya koma zuwa duk Alhamis su yi sallar Juma'a tare, sai ranar Asabar ya tafi. Ran nan ina tare da Baba miyar kuka na mashi da naman kaza na kuma tuƙa mishi tuwon alkama.
Na sha mishi man shanu, muna zaune ina yi mishi hira cikin natsuwa, don dai in samu ya ci tuwon da ɗan yawa. Sai ga yara sun shigo wurin nashi bayan dawowarsu daga makarantar allo suna faɗin, "Umma, yau kin manta ba ki ba mu kuɗin Laraba ba." Na ce, "I, ku kuma ba ku tuna min ba." Baba ya zuba musu ido yana kallon su. Ni kuma na ba su umarnin su bi Uwa ta je ta sa musu abinci. Bayan tafiyarsu sai ya ce min, "Yanzu da waɗannan fararen kayan nasu ƙal, kenan kike sanye da fararen kayana?" Suke kallon Baba cikin tsoro. Na ce mishi, "Baba, ni ma ba fararen kaya ne a jikina ba." Hankalin shi a kwance ya ce, "Au haba, to ai shi kenan. Wataƙila idanuwan nawa sun gama aiki." Baba, na kama kuka. Shi kuwa ko a jikin shi sai ma ya ce, "In kina yi min haka ba zan rinƙa gaya miki magana ba." To mene ne don na faɗi haka? Tsofaffi nawa ne hakan yake samun su? Na yi shiru na bar kuka don Baba kar ya yi fushi. Wunin ranar wuni ne ina tunanin in Baba ya daina gani irin abubuwan da zan rinƙa yi mishi don in rinƙa taimakon shi kan hakan. Har aka yi sallar azahar kafin na tashi na koma wurinmu. Na gyaggyara ina shirin ɗora miya sai ga Babangida da gudu yana faɗin, wai in ji Baba wai ki zo. Na yi maza na wanke hannuna na bi bayan shi na je na same shi a zaune a bakin gadon shi. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, "Alwala nake so ki yi mini." Na maza na ce mishi, "To, ba ka da lafiya ne?" Ya ce min, "A'a, ƙalau ɗina. Fitina ne kawai ba na so." Na ce to. Na ɗaura mishi alwala ya sauka kan shimfiɗarsa ya zauna ya yi sallar shi. Ban fita ba sai da na ga ya idar sannan na ce mishi, "Bari in je in ɗora miya, zan turo maka su Junaidu su maka hira kafin in dawo." Ya ce to. Na dawo wurinmu na samu har Uwa ta ajiye min sanwar miyar. Mamaki ya kama ni don komai ta tsaida shi kamar yadda ta ga ina yi. Washegari wajen azahar Alhaji ya iso, tun daga nan ya karɓin yi wa Baba alwala. Ya ma sa ni na kawo ruwa mai zafi ya yi mishi wanka, ya goge shi, ya shafa mishi mai, ya canza mishi kayan shi ya yi tsaf sai ƙamshin turare yake yi. Da daddare na shigo ɗakin. Bayan sallar isha'i na samu bai ci abincin da na kawo mishi ba. Ya ce min cikin bai mishi daɗi don haka sai ya lafa. Alhaji ya ce, "Ɗan damo mishi kunu shi da yake ruwa-ruwa." Na ce mishi to. Na damo na kawo na dawo ɗakina na gama abin da zan yi na hau gado na kwanta har barci ya ɗauke ni. Alhaji bai shigo ba na farka ban gan shi ba, gabana yana ɗan faɗi saboda tunanin ko jikin baban ne babu daɗi. Na tashi na gyara wa yara kwanciya na dawo na zauna a bakin gadona. Cikin tunani iri-iri, na ga dai wannan ba zai min ba na fita na yi alwala na dawo na yi sallah raka'a huɗu. Na yi addu'a na shafa na dawo kan gadona na kwanta, sai dai kuma barci bai sake ɗauka na ba. Zuwa can sai ga shi ya turo ƙofa a hankali ya shigo, ina ganin shi na yi maza na tashi na zauna a bakin gadon. Na ce, "Yau kuma jikin Baba babu daɗi ko?" Bai wani yi magana sosai ba sai ya zauna a gefena. Cikin natsuwa sai ya ce min, "Allah ya saka miki da alkhairi kan ɗawainiyar da kika yi da mahaifinmu. Ubangiji ya saka miki da mafificin sakamako." Maganar tashi ta yi min wani iri don ban taɓa jin ya yi min irin ta ba. Don haka cikin rawar jiki da rawar murya sai na tambaye shi, "Babu shi ne Baba?" A hankali ya buɗe baki ya ce min, "Babu shi Zuwaira, yau kan Baba ya bar mu. Sai ki yi haƙuri, kar ki ce za ki tsananta yi mishi kuka. Ki yi mishi abin da zai amfane shi, shi ne addu'a." Tsawon daren nan ba zan iya tunawa da irin addu'o'in da na kwana ina yi mishi ba. Illa iyaka dai na san daga mutuwar Baba ban sake yin lattin sallah ba balle in je ina haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha'i. Sai na rinƙa ganin tamkar lokacin sallolin nan lokaci ne kawai nake da shi. Na miƙa addu'ata a gare shi, ba na hirar baƙin cikin da na yi na rasa, don ba zan iya kwatanta komai ba. Iyaka dai abin da na riƙe shi ne bayan rasuwar tashi ne, na yi wata irin jinya mai tsanani irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata. Don sanda ta kai ma yayan Turu ya ɗauke ni daga sassanmu, ni da yara ya maida mu sashen shi, inda Yaya Bilki ke tafiyar mana da mafi yawancin al'amuran, sai ko Uwa. A wannan lokacin komai ya sauya min, duniya ta yi min faɗi. Na ƙara tabbatar wa kaina da cewar ba ni da kowa in ban da 'yan yaran nan guda uku da suke manne da ni. Har a halin rashin lafiyar da nake ciki ba sa rabuwa da ni. Tasa ni a gaba suke yi su yi ta kuka. Alhaji kam, tun bayan zuwan da ya yi aka yi arba'in ɗin Baba ya kwashi matan shi suka tafi, ban sake sanya shi a idanuwana ba har na soma jin sauƙi. Ina fitowa tsakar gida ina ɗan taimakon Yaya Bilki da 'yan ayyuka. Tun tana hana ni har dai ta haƙura ta bar ni. Ran nan ina kwance a ɗaki da 'yan yara guda uku da suke ta barci yayin da ni kuma nake kwance idona biyu, saboda tunanin rayuwa. Baba nake tunawa da kalmomin shi da ya yi ta yi mini musamman na ƙarshen rayuwar shi.
Wani tunani ya zo min cikin raina da wannan zaman kaɗaicin da nake yi ga wulaƙanci daga wurin mutanen gida, gore-gore da habaice-habaice. Wuni nake a cikinsu, ga Alhajin ma yanzu rabon da in sa shi idona har na mance lissafi. Me zai hana kawai in ya zo in ce mishi ya kai ni wurin dangina, sai kuma na tuna maganar Baba. Na yi kuka har na gaji, daga ƙarshe dai na yanke wa kaina hukuncin zama jaruma da kuma bin dukkan shawarwarin da Baba ya ta bani. Don haka washegari da sassafe na je na gaida Yayan Tudu na shaida mishi cewar tun da na ji sauƙi, ina so zan koma wajena. Ya ce kin ji sauƙi tun da kin miƙe daga kwanya, amma ai ba ki warware ba, kin gan ki kuwa kin ga irin ƙarewar da kika yi. Na ce ba komai, ina so in koma can ɗin. Ya ce to babu laifi. Ina gaya wa yara za mu koma wurinmu suka yi ta yin murna, nan da nan muka gyara shi muka koma ciki, na kawar da kaina kan abin da ake yi a gida. Ko ina ji ana magana ta ban nuna na san da ni ake yi balle in tanka. Na maida hankalina wajen saye da sayarwa wanda dama na fara tun Baba yana da rai. Mutanen anguwa ma in za su sayar sai su kawo min, in suna buƙata ma su zo wurina nema. Na maida ɗakin Baba da dama ya bani wajen tara kayayyakin da nake sayarwa. Ina ɗan harkokina ga kuma 'yan dabbobina da nake kiwatawa, waɗanda su ma Baban ne ya kafa min tushensu. Sai dai kuma duk da hakan ba na cikin jin daɗin, zuciyata a ƙuntace take, kewa da kaɗaici sun ishe ni. Ana cikin haka ran nan sai muka wayi gari da safe Uwa ta ɗauki dusar shanu ta je za ta share musu wurin ta zuba musu, sai ga ta ta dawo da gudu tana kuka tana faɗin, "Umma zo ki gani." Da sauri na bi bayanta sai kawai na hango bijimina babban a kwance an yanka shi. Daga nesa na kare mishi kallo, tausayin shi ya kama ni. Na juyo kawai na dawo na zo na ci gaba da aikin. Ta kuwa Uwa ta je sashin Yayan Tudu ta faɗa. Ya shigo ya min jaje ya kuma tambaye ni saidawa za a yi don a rage asara ko, na ce mishi a'a, rabar da shi kawai sadaka. Su kuwa sauran dabbobin a tasa su gaba ɗaya a kai su kasuwa a sayar. Ya ce i to kin yi dabara, ba zan ce ki bar su ba don kar abin da ya samu sauran ma ya same su. In ban da Yaya Bilki ba wanda ya min jajen abin da ya faru, an dai ba su sadakar nama sun cinye. Sai da aka fitar da dabbobin nan daga wurin nan sai kuma na ƙara gane ashe su ma suna ɗebe man kewa. Ashe ba ƙaramin sabo da su ne ba. A yanzu sai in ga tamkar ba ni da aikin koma ga kuma yara kullum maganar su ba ta wuce Allah sarki shanunmu. Da yanzu suna nan da mun yi kaza da kaza. Ba a kwana 30 da faruwar wannan al'amarin ba ran nan sai na farka cikin dare a firgice. Saboda ihun da nake jiyowa na gobara, gobara. Da sauri na ɗauki Babangida na goya na ɗaure shi tamau a bayana. Na ɗauki Junaidu na ƙanƙame sannan na kama hannun Uwa na riƙe don ban san ta inda wutar take ba. Sai da muka fito ne na ga ashe ɗakin Baba ne yake cin wuta, ɗakin da nake tara dukiyata. Muna tsaye muna kallo, ɗakin ya yi ƙurmus. Sai dai maimakon wutar ta tsaya a nan, sai da ta lamushe kusan rabin gidan. Da ƙyar aka samu aka tsaida ita. Washegari bayan an ɗan nutsa Yaya Bilki ta zo min hira tana ƙara jajanta min abin da ya faru. Tana ba ni haƙuri, na ce mata ai ni tun bayan mutuwar Baba ban sake ganin wani abin da ya ɓata min rai ba. Komai aka yi sai in ga wasa ne. Wannan bai kai a yi baƙin ciki domin shi ba, Allah ya ji ƙanshi ya saka mishi bisa riƙon amanar shi. Ta ce min amin. Tun daga wannan lokacin na bar komai, na bar kowace irin sana'a don kuwa na gane hakan zai iya jawo min kowane irin abu. Shi kenan na zama ba na komai, in na gama 'yan ayyukana sai in ɗauko 'yan littattafaina guda biyu da dama Baba yake koyar da ni na ƙawa'idi da ahalari. In yi ta karantawa. In na kamo daga farko na kai ƙarshe in yi ta maimaitawa, daga baya ma na shiga koya wa yara. Wasa-wasa sai ga shi mun sauke ƙawa'idin da su mun shiga ahalari. Muna nan a wurinmu ran nan da daddare sai kawai na ji muryar Yayan Tudu yana tashi na. Jikina yana rawa na fito ya ce min taso yaran nan ku dawo nan ku rinƙa kwana, na ce to. Na kwaso yara na bi bayan shi zuwa ɗakin Yaya Balki. Can ya maida mu washegari da safe ya kwaso min magana da cewar in yi haƙuri in zauna a nan, don hankalin shi ya kasa kwanciya da zaman nawa a can. Na ce mishi to. Wannan lokacin na zama wata irin abin tausayi, ban san menene matsayina ba. Babu Alhaji babu dalilin shi, matan shi ma sun daina zuwa gida a shekara 2 da rasuwar Baba. Ganin da na yi mishi tun da aka yi 40 bai fi sau uku ba, ga abubuwan da suke kewaye da ni a gida. Irin mutanen da nake zaune da su, ga aikin da yake yi min ya daina, ga abin hannuna babu ya ƙare don ma dai Yayan Tudu yana yi min ƙoƙari, to shi ma kuma ba mai shi ba ne ba, ga kuma iyali har mata uku da 'ya'ya. Muna wannan zama ran nan kwatsam sai ga Alhaji ya iso da yamma cikin wata irin kwalliya ta ban mamaki da burgewa. Ana ta yi mishi oyoyo, ni kuwa na maza na shige wani ɗan ɗaki na ɓuya.
In ban da Uwa ta biyo ni ta kira ni da ban san yadda za a yi in fito ba. Na same shi a ɗakin da aka sauke shi saboda umarnin da Yayan Tudu ya yi mini na in je mu gaisa, na ce mishi to. Na tashi na je da yaran dukansu, ya ɗaga ido ya kalle ni, ya rage fara'a ya ce yaya za ki zo min da yara kuma? Bayan su na riga na gan su. Ban yi magana ba ya ce musu ku je gun yara ku yi wasa. Suka ce to suka fita. Na sassauta murya na gaishe shi cikin ladabi ya amsa, na tambaye shi iyalin shi, ban ƙara ba akan wannan. Na ja bakina na yi shiru. Ya ce min yaya akwai matsala ne haka na ga gaba ɗaya kin canza? Na haɗiye ɓacin ran da tambayar tasa ta sanya ni. Na ce mishi babu komai. Ya ce to in babu komai ni gobe zan koma. Dama zuwa ne in gan ku. Na ce mishi to Allah ya kai mu. Na tashi na dawo ɗaki na zauna. Ina tunanin irin canjin da na gani a tare da Alhaji. Ya yi kyau, ya yi kwarjini, bai buƙatar cewa ya samu daula don jikin shi ma ya riga ya bayyana. Na kalli kaina na ga yadda na zama, na fige na yi muze-muze, in ba wanda ya yi min kyakkyawan sani ba, sai ya yi zaton shekaruna sun zarce yadda suke. Bai buƙatar komai a tare da ni, bai so na, ba ma zai iya nuna ni a yanzu ya ce min matar shi ce ba. To me zai hana ya kai ni wurin 'yan uwana? Ne kamar in yi mishi tuni kan ina da 'yan uwa, me zai hana ya kai musu ni? Maimakon bari na cikin nashi 'yan uwan da yake yi, sai kuma na tuna kalaman na tuno shi a hirarmu ta ƙarshe yana cewa, mahaifinki yana sane da dangin shi ya bani amanar ki, don haka ke ɗin tawa ce, ki yi haƙurin zama a cikin 'yan uwanki. In hali ya samu sai ki je ki gano su, don sadar da zumunci. Hawaye suka zubo min a ido saboda tuna Baba da irin son da yake yi min da na yi. Uwa ta shigo ɗakin da sauri tana murna, Umma wai ki zo in ji Baba. Tamkar dai in ce mata ba za ni ba, sai kuma na ga ba zan iya ba. Na tashi na bi bayanta, na sake shiga ɗakin da yake ciki na durƙusa na ce mishi ga ni. Ya zuba min ido yana kallo na ya ce so nake in tambaye ki Zuwaira, kin daina so na ne? Lokaci mai tsawo baki gan ni ba amma ki nuna min baki da wata buƙata game da ni. Na kuma tambaye ki damuwa kin ce baki da ita, me kike nufi da ni, ko kuwa kin zuba min ido ne kina jiran ganin sakamakon da Baba ya ce miki zai same ni in har na zalunce ki? Na ce mishi a'a, ba na neman sakamako a kanka. Ba ma kai ba, da kake a matsayi mai girma a kaina, duk wani wanda ya danganci zuri'ar Baba ba na neman sakamako a kan shi. Ko da kuwa me ya yi min, na yafe mishi, zan kuma ci gaba da yafewa. Bayanin nawa ya yi mishi daɗi. Ya ce to amma in haka ne me yasa baki tambaye ni dalilin rashin zuwa na ba? Na ce na san ba za ka yi hakan da gangan ba. Ya yi murmushi ya ce na gode miki Zuwaira da baki ƙullace ni ba, kika kuma zama mai yafiya kan duk abin da ya same ki. Bayan haka ina so in tabbatar miki da cewa ban taɓa yin wani abu da nufin in zalunce ki ba. Ina kuma son ki fiye da duk yadda kike zato, ina son haƙurinki, ina son ɗabi'arki ta girmama wanda yake gaba da ke. Duk abin da kika ga na yi to na yi shi ne bisa hakan, ya zamar min dole, in har akwai wani abin da yake bani tsoro a yanzu, bai wuce zaluntar ki ba. Don kullum ina tuna kalaman Baba na jaddada min amanar ki da zai bar min. Wannan daɗewa da kike gani ina yi, bana zuwa, bana kusa ne. Na tafi nema, bana cikin ƙasa, a yanzu kuwa na gama shirya miki wurinki ke da 'ya'yanki. Don haka na zo ne in tafi da ke. Ban ce mishi komai ba har ya yi zancen shi ya gama na tashi na tafi. Na yi kwanciya ta, washegari na zo zan gaishe shi sai na same su da Yayan Tudu. Bayan na gaishe su zan tafi. Sai Alhaji ya ce min ke Zuwaira, na ce mishi na'am, sai ya ce ga dukiyarki. Yaya ya kawo min kuɗin shanunki da ya sayar ya kuma juya miki su sun ƙaru. Shi ne na ce maimakon in karɓa ko zan bar mishi ne ya ci gaba da juya miki ko? Na ce mishi to. Na tashi na tafi. Washegari ne kawai muka kamo hanya don ban tsaya kintsa komai ba. Alhaji ya ce ni da yara ne kawai za mu taho, bai buƙatar mu ɗauki komai. Yaya Bilki da wasu mata biyu cikin matan yayan Alhaji suka yi mana rakiya. Kai tsaye sabon gida Alhaji ya kai mu, tafkeken gida mai manya-manyan ɗakuna ciki da falo da aka yi matuƙar ƙawatawa da kaya. Shi ne nawa, ga wani ɗakin a kusa da nawan shi ne na Uwa. Can gefe wasu ɗakuna guda biyu, ɗaya wai na Junaidu da Babangida, ɗayan kuwa na yaran da zai ɗebo min. Ɗaya kuma wani wuri aka ƙawata da kuma biyu da falo da bayan gida, nan ne wai nashi. Ni da kaina mamaki ne ya kama ni, balle kuma waɗanda suka yi min rakiya. Kwana 3 'yan rakiyata suka yi suka tafi, da za su tafi sai na ce wa Yaya Bilki in sun koma ta buɗe ɗakina ta kwashe duk kayan da suke ciki, na ba ta, ta yi ta murna. Bayan tafiyarsu ina zaune a falo na tasa 'yan yara a gaba zuciyata cike da tunani iri-iri. Sai ga Alhaji ya shigo, Ƙarama da Maryam suna biye da shi sun yi kitika-kitika.
Sai wani juyi suke yi suna sheƙi, na karɓe su hannu biyu-biyu muka gaisa muka shiga hira. Sai dai da Maryam kawai, don kuwa ita ƙarama ba ta iya haɗiye ɓacin ranta. Nan take a gabana ta ce mishi, dama ita kaɗai ce za ta zauna a nan? Ya ce mata eh, zama za ta yi. Ta yi shiru, da za su tafi na ɗibar musu daudawa da kukar da na zo da su daga gida. Na ba su, tafiyarsu da kwana 3 sai ga Maryam ta zo min wuni. Ta tsaya ni muka yi ƙara kintsa wuri, ya yi kyau sosai. Sai da na gama abincin dare ta ci sannan aka zo aka ɗauke ta ta tafi. Matan abokan Alhaji suka yi ta zuwa yi min sannu da zuwa saboda ya ba su labarin uwar gidan shi ta zo. A wannan lokacin ne muka so juna ni da Hajiya Hauwa Alhaji. Da can tana mu'amala da su Ƙarama. A wannan lokacin Ƙarama ta yi matuƙar tayar da hankalinta kan dawowana da kuma ware ni da Alhaji ya yi ni kaɗai. Ga kuma irin ƙawatuwar da ya yi wa gidan da ya sanya min. Kan wannan abin har sau biyu ta yi yaji ta tafi gida. Zuwan farko ya je sai dai bai yarda da cewar da aka yi ya haɗa mu wuri ɗaya ba. Ya ce ai shi ba wannan lokacin ne ya fara raba mu ba, tunda ya daɗe da ɗebo su, mu kuma ya bar mu a ƙauye, me ya sa tun wannan lokacin ba ta yi maganar ya haɗa mu a wancan lokacin ba sai yanzu? Ƙarama ba ta gama wartsakewa daga wannan lamarin ba sai labari ya je mata cewar zan tafi aikin hajji ni da Yayan Tudu. Alhaji ya biya mana. In na tsaya cewa Alhaji ya jiyar da ni daɗi a wannan lokacin, ya nuna min gata da karrama, to na ɓata baki ne kawai don zai yiwu in faɗi komai ba. Abu ɗaya dai da zan gaya miki shi ne, nan da nan na goge na yi fes na zama matar birni na yi kyau irin wanda ban taɓa yi ba. Ga ni dai dama mai tsafta ce ƙwarai. To gani kuma na shiga daula na kuma yi dace na gamu da mata ma'abota ado da iya kwalliya irin su Hauwa. Ƙuruciyata ta dawo ɗanya sharaf, fatata ta yi matuƙar yin kyau har mutane da yawa ke zaton wai su Ƙarama sun girme ni. Ina nan zaune da su uwa da su gwanin sha'awa babu wanda ya san ba ni na haife su ba. Saboda babu alamar da za ta nuna hakan. Tun da aka faɗi zan tafi aikin hajji Maryam ta zo min murna. Ƙarama kuwa sai da Alhaji ya taso ta a dalilin kawo su su dukansu da ya yi shi ne ta zo. Ni ma bayan dawowa na daga Katagum na shirya na je musu wuni ni da yarana. Tab, maimakon Ƙarama ta sauke ni a ɗakinta a matsayinta na babba sai ta ƙi ta bar ni a tsakar gida. Sai Maryam ce ta matsa na shiga ɗakinta na dawo gida ina tunanin mahaƙurci dai shi ne mawadaci. Don kuwa daga kyan gida zuwa tsarin ɗakunan na fi su morewa ga su kuma su su biyu a can. Sun kuma kasa daidaita kansu su zauna lafiya. Ran nan ina gida da yamma ni kaɗai saboda yaran gaba ɗaya sun tafi Islamiyya sai ga Alhaji. Ya shigo ran shi a ɓace. Cikin natsuwa na tambaye shi abin da ya ɓata mishi rai ya ce haba Zuwaira, a ce mutanen unguwa suna sanin mutuncina, amma kullum burin su Maryam bai wuce su tozarta ni ba. Kowane lokaci gidana yana cikin hayaniya, wai yau har maƙwabta suna shigowa rabon faɗa. Na maza na ce asha abu bai yi kyau ba sai ka yi haƙuri. Ya ce a'a yau kam na gaji na bar musu gidan su je su ci kansu. Za su daɗe ba su sa ni a ido ba. Na sake sassauta murya na ce ka yi haƙuri kar ka yi abin da za a zo a mai da magana a ce kai ma ga naka laifin. Tsawon lokaci ina rarrashin shi kafin ya haƙura ya tafi. Bayan ya ci abincin dare. Kwana 2 bayan na je gidan kai tsaye ɗakin Maryam na shiga bayan mun gaisa da Ƙarama a tsakar gida na kalli Maryam na ce mata, ba zan ci komai ba yau a ɗakin ki. Dama kin tattara kin kwashe. Ta ce haba haba ai sai in yi fushi. Na ce to ki yi fushin mana Maryam sai me? Tunda ke kullum ba ki da aiki sai na ɓata wa mijinki rai. Ribar me kike ci a hakan da kike yi? Ta soma za ta bani labari Ƙarama na ce mata ke ce za ki bani labarin ta ko ni ce zan baki? Ta ce min to ki yi haƙuri daga yau kuma ba zan sake kula ta ba ko me za ta yi tunda dai na san ba ta isa ta rufe ni da duka ba. Tunda ta san ba kwashewa ƙalau za ta yi ba in ta yi hakan. Na ce to da ya fi miki mutunci a wurin mijinki da ma mutanen anguwa gabaki ɗaya. Sai ki same shi ki ba shi haƙuri kar kuma ki yarda ya sake fushi da ke. Saboda ita ta ce min to daga wannan lokaci Maryam ta daina faɗan baki da Ƙarama, sai dai kuma zaman babu daɗi. Yarda da shawarata da Maryam ta yi sai na ji daɗi na ɗauke ta tamkar ƙanwa. In na ga ta yi ba daidai ba ko in mijinsu ya gaya min laifinsu sai in gaya mata ta kiyaye yi mishi hakan. Duk abin da na hana ta kuma tana bari in kuma tana da damuwa za ta zo ta gaya min in ba ta shawara. Haka kawai kuma za ta shirya ta zo min wuni don haka sai muka ƙulle sosai ni da ita. Tana ba ni girma ni ma ina ba ta adalci kowane abu na gani ya ba ni sha'awa in zan saya tare nake saya mana in ma ta yi min kukan wani abu zan kawo kuɗi in ba ta. In ce ta je ta yi don ni ban yarda na zauna ba na sana'a ba. Babu abin da ba na sayarwa. In ban da tsiya na riƙi Maryam 'yar uwa sosai saboda dalilai guda biyu.
Na farko ta yarda da ni tana amfani da duk shawarar da na ba ta, bayan haka kuma ita ce mahaifiyar Babangida. Tunda kuwa ina son Babangida babu dalilin da zai sa in ƙi uwarshi. Ko da rashin kirki take min balle tana ganin girmana. Na yi sabo da mutane sosai saboda sana'ata, ga ni kuma da yara waɗanda abokansu na makaranta ke biyo su gida don wasa, ni kuma duk yaron da ya shigo ban barin shi ya fita haka kawai sai na kawo ɗan abin tsarabar yara na ba shi. Nan da nan sai muka yi fice gidan su Junaidu, Junaidu da Babangida ne suka yi fice sosai, saboda ita Uwa ba ta fita ko'ina. Kuma ba ta da wasu ƙawaye, kowane lokaci muna tare a gida. Na dawo aikin hajji da dukiya mai yawa saboda dalilai biyu. Na farko dai na yi aikin hajjin ne a shekarar da dala take matsayin kwabo 85, wato sile 8 da sisi. Don haka kuɗaɗen da Alhaji ya ajiye min sai suka yi min auki sosai. Ga shi kuma ya haɗa ni da abokan shi guda biyu, Alhaji na Mai Bindiga mijin su Hauwa ga kuma Baba Wulle, wanda su kuma suka tafi da matansu. A wannan lokacin ne muka ƙulle sosai da Hauwa na kuma amfana ƙwarai da ƙawance da ita. Don ita ta koya min kwalliya da gold maimakon yawan ɗaura zani. Na yi kwalliya sosai na kuma yi kyau har ba a magana.
To masu saurare.